Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa, muna ƙara jaddada dogaronmu ga Allah da imaninmu a gare shi. Duk wanda Allah ya shiryar da shi fa ba wanda ya isa ya ɓadda shi, hakanan duk wanda Allah ya ɓatar babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Ina mai shaidawa hakika babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Kamar yadda nake shaida lallai shugabanmu masoyinmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa, zaɓaɓɓensa, badayansa. Allah ya aiko mana da shi a wannan lokacin domin kare mutuncin al'umma daga ketawa da kiyaye mutuncin jama'a daga tozartarwa, ya zamanto haske ne mai koran duhu, kariya da garkuwa ga 'yan adam daga halaka, ya zamanto mai albishir ga masu aikata alkhairi, mai gargaɗi da kwaɓa ga masu aikata sharri, da izinin Allah ya zamanto musu fitila a bar haskakawa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan annabin namu, matukan sammai da ƙasai suna wanzuwa, da shi da iyalansa da sahabansa da khalifofin nan nasa shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali, da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, da duk wani nagartaccen musulmi a duk inda yake, a kowane saƙo yake a doron ƙasan nan, sawa'un yana raye ko kuma yana kwanci a ƙarƙashin ƙasa, a duk inda yake, a shekaran jiya da jiya da yau da gobe, har izuwa ga ranar da za a lizimta wa kowane mutum a rataye masa littafin ayyukansa a wuyansa a gobe ƙiyama. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah subhanahu wa ta'ala bisa tsawaita rayuwa, ni'iman tsawaita rayuwa da ni'iman lafiya da ni'iman ba da dama, Allah ya sake haɗa mu a wannan Juma'a ta 10 ga watan Zulka'ada na wannan shekara ta hijiriya 1443, wanda ta yi daidai da 10 ga watan 6 na shekarar miladiya 2022, a inda huɗubar ranar Juma'ar ta zaƙulo mana wani maudu'i mai muhimmanci wanda yana daga cikin sifofi masu kyau, sifofi nagartattu, yana daga cikin ɗabi'u na yabawa da musulunci ya zo ya tabbatar da su a doron ƙasa, wanda su ne haramcin cin zarafin ko keta haddin musulmi. Haramun ne mutum ya tozartar da musulmi, ya keta masa hurumi, ya ci mutuncinsa. Musulunci ya zo don kare mutuncin al'umma. Ya ku uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ya ku masoya, ya ku musulmai a duk inda kuke, ya ku masu yawaita sujada da ruku'i ga Allah, Allah Ubangiji ya muku albarka a rayuwanku, ya sanya albarka cikin dukkan abin da kuka mallaka, ya sanya albarka a cikin rayuwarku ta duniya da kuma rayuwar da za a yi a kabari da rayuwar da za a tashi gobe kiyama a gaban Allah. Sannan ina muku wasiya, ku masu sauraro da ni mai magana, da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya, da ji da biyayya da ɗa'a da ladabi ga umarnin Allah da na manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi masu albarka, kusan lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta cin mutuncin musulmai, ya sanya mutuncin musulmi a duk inda yake wato al'amari ne mai girman gaske. Tozarta mutuncin musulmi, cin mutuncin musulmi laifi ne babba mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala da kuma wajen manzo Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Bakrata, Allah Ubangiji yarda da shi, sahabin manzon Allah mai albarka da daraja, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsaya a gabanmu a aikin haji a ranar Arfa, a filin Arfa ya tsaya, a inda dukkan wakilan musulmai na duniya a wannan lokacin, dukkan musulmi na duniya a wannan lokacin suka haɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin huɗubarsa sai ya tambaye su, ni kan shin wace rana ce wannan? Kowa ya yi shiru.
Suka ce Allah da manzansa ne suka fi sani. Sun san ranar ranar Arfa ce, amma sun ɗauka wataƙila Allah ya canja ma ranar suna, shi yasa suka yi shiru, ba su yi shishigi ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Sun ɗauka manzon Allah in ya tashi bayani zai ambaci ranan da wata suna daban ba ranan Arfa ba. Faƙala, sai annabi ya ce musu da yaji sun yi zugum sun mai da sanin ga Allah da manzansa, sai annabi ya ce a'a, yau ba ranan yanka ba ne, yau ba ranan Arfa ba ne? Suka ce eh, tabbas haka ne ya Rasulallah, haka ne tabbas ya Rasulallah. Ya ce yau a wane gari muke? Suka yi shiru, suka ce Allah ne da manzonsa suka sani. Sun san a Makka ne, amma sun ɗauka za a canja Makkan suna. Saboda a tambaye ka akan abin da ka sani, to lallai akwai wataƙila wani sabon abu. Manzo ce ah, ba gari ba ne na Makka haramin Allah, ba cikin haramin Allah muke ba? Suka ce eh, tabbas haka ne ya Rasulallah. Ya ce to ina tabbatar muku yanda wannan garin ya haramta aka kira shi harami, yanda wannan ranan ta haramta, yanda wannan wata na Zulhijja ya zamanto yana daga cikin watanni masu alfarma da Allah ya haramta zubar da jini da cin mutunci da halaka dukiya, to ina tabbatar muku daga yau ɗin nan inda nake tsaye da maganganun da kuke ji a yau, domin hajji ne na bankwana, ba zan sake haɗuwa da ku ba sai a gaban Allah. To ina tabbatar muku jinanenku a tsakaninku ku musulmi, da dukiyoyinku a tsakaninku ku musulmi, da mutuncinku a tsakaninku ku musulmi haramun ne. Allah ya haramta, ya haramta, ya haramta, kamar yadda ya haramta yau ranar Arfa, ya haramta garin Makka, ya haramta wannan wata na Zulhijja. In ji Allah. Manzo Allah salsale ce hal ballagtu, shin na isar muku da wannan saƙon Allah? Suka ce na'am, bala, tabbas ka isar. Annabi ya ɗaga hannu sama, ya kalli sama, ya ce Allahumma fashhad, Allah ka zamanto shaidana. A wata riwaya manzo Allah salsale ce ku da kuka ji wannan kalman daga bakina, kuka ji wannan jawabin daga bakina, ku da kuka halarci wannan jawabin nawa, ku sanar wa al'umman da ba su zo ba da al'umman da za su zo nan gaba har ranar tashin kiyama, cewa babu ranar da Allah ya halatta musulmi ya ci zarafin musulmi ya tozarta shi. Babu ranar da Allah ya halatta musulmi ya zubar da jinin ɗan uwan shi musulmi. Babu ranar da Allah ya halatta musulmi ya taɓa dukiyan musulmi ba da izinin shi ba, kuma ba ta hanyar kasuwanci ba. Babu ranan har ranan tashin kiyama. Wannan haramcin yana nan kamar yadda Allah ya haramta zubar da jini a Makka, kamar yadda Allah ya haramta zubar da jini a watan Zulhijja, kamar yadda Allah ya haramta zubar da jini a ranan Arfa. Wannan haramcin yana nan har ranan da za a tsaya gaban Allah. Saboda haka alluran musulmi in ka taɓa dukiya ne, Allah ya haramta maka shi. Allah ya haramta maka shi. Manzo Allah sassala ya ce alal yadi ma akhazat hatta tu'addiyahu. Wallahi duk abin da hannun ɗan adam ya taɓa yana wuyan shi, lodi ne, kaya ne, dako ne ya ɗauka wa kansa, shi ba zai taɓa sauke shi ba sai ran da ya mayar wa mai shi ko kuma ya je da shi a haka gobe kiyama. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da cewa la tarji'u, ya ce ku isar ma waɗanda za su zo nan gaba. Wani sa'in mai jin magana daga bakin mai magana da wanda za a je a faɗawa, sai ka ga wanda aka faɗawa da baya nan ɗin labari aka bashi, sai ka ga ya fi kiyayewa ma sama da wanda yake nan aka faɗa. Haka jama'a suke. Wani yana nan aka furta, amma ka ga bai amfane shi ba, bai yi amfani da shi ba. Wanda aka isarwa sai ka ga ya fi amfani da shi. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, liyuballighu shahidu minkumul ghaib, liyuballighu shahidu minkumul ghaib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yadda bayan na mutu na bar duniyan nan ku koma kafirai kuna saran wuyan junanku. Musulmi ya tasamma musulmi gadan-gadan ya kashe shi.
Yana sane da cewa musulmi ne, yana sane da cewa yana sallah, yana sane da cewa jinin shi haramun ne, dukiyan shi haramun ne, mutunci shi haramun ne. Saboda wani abu da yake ya sosu a zuciyarsa na ƙabilanci, saboda wani abu da ya sosu a zuciyarsa na son duniya, saboda wani abu da ya sosu a zuciyarsa na son, wato na son zuciyarsa, wanda har ya makantar da idonka, ya mantar da kai cewa musulmi ne, ya kurmantar da kunnenka cewa wannan fa musulmi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ce kada ku kuskura a hirɗinku, kada ku kuskura ba na mutu musulmi ya ta san ma ɗan uwan shi musulmi ya kashe shi. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai dukkan musulmi mumini haramun ne, haramun ne namansa, haramun ne namansa. Bi ma'ana kada ka yadda ka ci naman ɗan uwanka musulmi ta hanyar yi da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi ya ce haƙƙi ne na musulmi akan ɗan uwan shi musulmi, cin naman shi ya haramta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi. Kamar yanda wannan rana ta Arfa, ta wannan gari Makka, ta wannan watan Zulhijja ya haramta. Ya ce haka nan mutuncin shi haramun ne a keta shi, wani ya keta maka mutunci. Annabi salsal ce haramun ne har ranar tsewan gaban Allah. Wa wajhu alaihi haramun an yaltama, ya ce fuskar musulmi ka kalle shi ka tsinka mai mari, annabi ya ce haramun ne har ranar tashin kiyama. An haramta wa musulmi ya kalli fuskan ɗan uwan shi musulmi ya wanka masa mari. Wa damuhu alaihi haramun an yasfika, ya ce haka nan majinin musulmi haramun ne ga ɗan uwan shi musulmi ya zubar da shi, ya kwarar da shi, ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa haramun alaihi an yadfa'ahu daf'atan tu'annitu, haramun ne, haramun ne ka tunkuɗa ɗan uwanka musulmi zuwa ga abin da zai cutar da shi. Haramun ne, haramun ne har ranar tsayawa gaban Allah. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka, lallai babu shakka musulunci ya kare mutuncin al'umma, ya kiyaye mutunci, ya katangance mutunci, ya haramta yin ta'addanci ga mutuncin mutum ta hanyar mai cutar da shi, cutar da shi an hana, ta hanyar mai annazar, ka kalli mutum kallo na ƙasƙanci ko irin hararan nan, kallon da zai cutar da shi ko na ƙasƙanci, haramun ne. Awil ƙazaf, ko ka masa ƙazafi, ka ƙirƙiro abin da bai yi ba ka ce ya yi. Waje alaman yuktal, kai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ma wanda aka kashe shi wajen kare mutuncin shi shahidi ne. Yanda za a ba ma wanda ya ɗauki takwabi ya tafi jihadin musulunci wajen ɗaukaka kalman Allah, yanda yake mutuwar shahada ya samu lada, haka Allah ya ɗauko wannan ladan da falalar ya sanya ta ga wanda ya rasa ransa wajen kare mutuncinsa, daidai suke a lada gobe kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man qutila duna irdihi, wanda aka kashe shi wajen kare mutuncinsa, wani ne ya shigo gidanka don ya keta huruminka, yana so ya keta hurumin iyalanka da daddare, ya keta hurumin 'ya'yanka, garinka kare mutuncinka da na iyalanka, ka rasa ranka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce tamkar mutuwar shahada kake yi. Duk abin da kaga Allah ya ba da ladan shahada a kan shi, ladan shahada a kan shi, ka tabbata babban abu ne, tabbata babban abu ne. Menene mutunci da Allah ya bashi wannan muhimmanci haka? Menene mutunci da manzo Allah sallallahu alaihi ya bashi muhimmanci haka, ya bashi girmamawa haka, ya bashi daraja, ya bashi falala irin wannan? Mutunci shine abin da za a kalla a jikinka a yaba ko a kushe. Shine Abinda za a kalla a jikinka a yaba ko a kushe na gangan jikinka ko na ranka ko na matsayinka ko na ƙimarka da darajanka. Abinda ake kalla a kimanta ka, wani ya yi ƙoƙari sai ya ruguza shi. Abinda za a kalla a ga darajanka, wani ya zo gadan-gadan sai ya rusa shi a ga ƙasƙancinka. Abinda za a kalla a jikinka, wani ya zo sai ya tona asiri, ya aibanta shi. Wannan shine mutunci. Wannan shine mutunci. Manzo Allah sallallahu Allah maɗaukakin sarki ya yi mummunan tanadi da narko da azaba da musiba ga wanda duk yake so ya riƙa kwaye wani abu na musulmi da Allah ya rufe shi, ya rufe masa. Kullum mutum diddigi diddigi bin diddigi ya kwaye abin da Allah ya rufe mawa ne, ya keta hijabin da Allah ya hajabe ya rufe wani al'amarin mutum. Tunanin shi kenan, aikin shi kenan, bin diddigi kullum, ina in abin da Allah ya rufe ni in kwaye shi, ina asirin wane in tona shi, ina abin da ba a sani na wane ba ni in bayyana shi ga mutane. Yan uwana musulmi, Allah ya tanaji mummunan narko da azaba game da wannan. Allah ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu, lalle waɗanda kullum burinsu su ga an yaɗa wata alfasha ta wani, fil ladhina amanu, musamman na waɗanda suka yi imani da Allah, to lahum azabun fid duniya, tun a nan duniyan za su fara ɗanɗanan kuɗarsu in ji Allah ta azaba, sannan wal akhirati da gobe ƙiyama. Allah ya tsine albarka ga waɗanda kullum aikinsu magana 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 akan aibubukan mutane, rubutu akan aibin wane, rubutu akan aibin wane, malam wane da ake ganin shi da kiman na ahab ga yanda yake, don a rubta a ya rubta shi, a'a shugaba wane, basarake wane, wane wane ɗin nan da ake ganin shi ahab ga yanda yake, don a rubta shi a daina ganin wannan kimar. Allah ya tanadi ya yi tsinuwa da la'ana ga masu wannan, wanda kullum aikinsu magana akan mutuncin mutane, magana akan mutane. Faƙala, Allah ya ce innal ladhina yarmuna almuhsanat, waɗanda suke ƙazafi da jifa da ƙirƙiran maganganu suke jefawa alal muhsanati ga 'yan mata kamammu katangaggu algafilat, wanda gaba ɗaya matunanin alfasha ma baya kwakwalwansu da zukatansu. Almu'minat mumunai, Allah ce lu'inu fi duniya, Allah tsine musu albarka a nan duniya, wal akhirati da gobe kiyama. Allah tsine musu albarka, walahum azabun azimun, gobe kiyama suna da azaba mai girma. Saboda muhimmancin kare mutunci da katangance mutuncin 'yan adam, Allah ya haramta yi ma wani izgili. Allah ya hana aiwa musulmi izgili. Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya kamar izgili, ya jarrabe shi da shaye-shaye ka riƙa nunawa kana dariya kana izgili, saboda zamanin TikTok ne yanzu. Ya jarrabe shi da wata lalura kai ka zo kana nuna ta wa duniya su gani kana dariya, kana ba da comment, a yi dariya a yi dariya, kai gashi ka bayyana shi. Babu shakka Allah ya haramta wannan. Ya haramta zinɗe, ya haramta raɗa, ya haramta cone, ya haramta yafuce, ya haramta nuna mutum da baki, ya haramta nuna mutum da gefen ido, ya haramta nuna mutum da gira. Kuma abinda Allah ya tanada akan waɗannan abubuwan da ake ganin su ƙanana ne, yana da ban mamaki, yana da girma. Hakanan Allah ya haramta mutum ya aibata ɗan uwan shi musulmi da wani aibi don ya tawaye matsayin da yake, tawaye shi.
Mutum Allah ya azurta shi, ya azurta shi, sai ya ce, aha, na arzikin da kuke gani ai sana'ar liwaɗi suke yi, wannan arzikin shi ai ɗan cult ne, shan jini suke yi, aha, wannan arzikin shi kar ma ya burge ku, gashi gashi yankan kai suke, kwakule ido suke, kaza kaza kaza. Kar a ga wannan dukiyar ma ta halal ne, kar a gan shi ta halal ne. Tumin da yake da kima ka jefe shi da wani abu, ka ce ga yanda yake, ga yanda yake. Musulmi tsakanin shi da ɗan uwan shi musulmi haramun ne, haramun ne ya aikata wannan. Allah ya ce wailun, azaba wani kwazazzabo ne na azaba, wani irin kwari ne a cikin wutan jahannama da ake kiran shi wailun. Waɗansu malamai suka ce jahannama ma suna tana roƙon Allah ya kare ta daga wannan wajen. Amma nan ne Allah ya ce zan kai kulli humazatin, duk waɗansu mutane masu nune da gefen baki, a yi maganan wani ya zo wuce a ce ƙwace wani ga mutumin, ko a nuna shi da gefen ido. Wannan ɗan abun da ake ganin shi kaman hayyinan wa huwa inda Allahi azim, ana ganin shi kaman ɗan ƙarami ne, to babba ne a wajen Allah. Duk abin da kaga aikin da sakamakonsa result ɗin shi wutan jahannama, a jahannama ma wani wailun za a kai mutum, to na abun babba ne. Likulli humazatin lumaza, dukkan masu ya nune da yatsa da gefen baki da gefen ido da masu yafuce da cone da irin waɗannan abubuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Barzat al-Aslami, Allah yarda da shi, ya ce ya taron waɗanda suka yi imani da harce amma bai shiga zukatansu ba, la taghtabul muslimin, kada ku kuskura ku riƙa yi da musulmai ‘yan uwanku. Wala tattabi'u auratihim, ka daina bin diddigin sai ka gano ka tona asirin wane, kana bin diddiginsa diddiginsa don ka gano wani aibi ka fallasa, tona asirin shi ko na iyayensa ko na kaza. A wani mun bi asalin shi ai baban shi kuturu ne ma, makaho ne, ashe baban shi ma bara yake. Mun bi diddigin shi, mun bi diddigin shi abun nan. Uwarsa mun gano inda take soya kosai a bakin titi. To sai me? Sai me? Kullum kullum aikinsu ina wanda Allah ya ɗaga mu mu jawo shi ƙasa, ina wanda Allah ya daraja mu bugo shi ƙasa. Sana'ar mutum kullum kenan. Subhanallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi duk wanda yake bin diddigin mutum sai ya tona asirinsa, to ta tabba Allahu aurato, Allah ne da kansa zai riƙa bin diddigin naka aibubukan ya tona su wa mutane. Annabi ya ce duk wanda kaga Allah ya sa shi a gaba ya ce shi zai bi diddigin asirinka ya tona, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wallahi sai Allah ya kunyata ka ko tsakiyar gidanka gaban ‘ya'yanka da iyalanka, sai Allah ya tona asirinka a gabansu tsakiyar gidanka. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, a wani hadisin Muawiya Allah yarda da shi, manzo Allah sallallahu alaihi ce duk wanda ya bi diddigin mutum don ya tona masa asiri to ya lalata al'umma da yawa, ya rugurguza al'umma da yawa, ya ɓata shi, ya ɓata al'umma da yawa. Saboda haka mu iya sani duk ɗan adam matuƙan ba annabi ba ne, matuƙan ba mala'ika ba ne, ɗan adam mai kuskure ba ma'asumi ba ne, ɗan adam mai tuntuɓe ne, ɗan adam mai zamewa ne, ɗan adam mai aikata kurakurai ne dare da rana. Haka Allah ya ce ma annabi ya ce innakum tukhti'una bil-laili wan nahar, ko masu kuskure ne dare da rana. Kuma Allah ya tabbatar ce ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina wanda kuka kutsa cikin kurakurai masu yawa, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yadda ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah da gafararsa da afuwarsa da jin kansa.
Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Allah yana gafarta dukkan zunubai. Allah ya tabbatar muna kuskure. Ya tabbatar muna kuskure. Wane ne wankakke, wane ne tsaftatacce, wane ne? In ba annabawa da mala'ikun Allah ba, wane ne? ‘Yan uwana musulmi masu albarka. Kuma Allah ya ce duk lokacin da ka da zan yafe maka. Duk lokacin da ka tuba zan yafe maka. Wataƙila kurakuran wani da ka sani a wata biyun da suka wuce, a makon da ya wuce ya tuba, Allah ya yafe su gaba ɗaya. Atta'ibu min dhanbi kamar la dhanba lahu. Wanda ya tuba daga wani zunubi kamar wanda bai aikata zunubin ba ne. A yanda ka san shi a shekaran da ta wuce, yau makusancin Allah ne, masoyin Allah ne. To amma kai yau ɗin ka fara tona abubuwa. Kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Duk yanda ka ga mutum ba dabaran shi ba ne ta shirye shi, ba dabarar ka ba ne ta baka lafiya, ba dabarar ka ba ne ta saita ka, Allah ne. Ina ƴan uwantaka, kai fatan yanda kake kan shiri Allah shiri naka, ya shiri ƴan uwanka musulmi. Duk yanda ka shiga aljanna dai ba za ka mamaye ta duka ba. Ƴan uwana musulmi, shi yasa kake gani Allah Maɗaukakin sarki yake suturta bayinsa, ya ɗaga musu ƙafa domin su tuba ya yafe musu. Daga cikin sunayen Allah guda 99, asma'ullahi husna, sunayen Allah kyawawa, akwai as-sattaru, mai yawan suturtawa. As-sattaru, mai yawan suturtawa. Kana iya saba wa Allah shekara 20 yana rufa ma asiri. Cikin wata ɗaya ka tuba ka gyara kuma ya ɗauki ranka ya sanya ka aljanna. Kana Allahu wasi'ul maghfira. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah zai converting munanan da kai ma ya juya su ma ya mai da su kyawawa, ba ma ya shafe su ba, a'a, ya yi converting ɗinsu ya mai da su lada. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, Allah Maɗaukakin sarki ya hana mutum ya riƙa tona asirin kansa ma balle na wani. Allah bai son ka aikata saɓo da daddare ka fito ka tara abokananka kana gaya musu jiya fa ka wataya, jiya fa na more, ina wance da wance ɗin, wance ɗin da kuka je jiya ga abin da na yi da ita da daddare. Ka sha giya, ka yi wani ta'asa, ka yi wani masha'a, ka tara abokanai kana gaya musu abin da Allah ya rufa bai sanarwa kowa ba, bai fallasa ka ba, bai tona asirinka ba, bai kwaye a rufin da ya maka ba, ya barka, kai ka zo ka kwaye wannan, ka kwaye wannan abin da Allah ya suturta ka da shi, ka riƙa exposing kanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Huraira ya ce dukkan al'umma ta mu'afan, ana musu afuwa, Allah yana yafe musu, illal mujahirina, sai wanda za su je su bayyana abu ba wanda ya gansu, Allah ya rufa musu asiri, su zo su riƙa tona kansu, suna bayyana abokansu, ana dariya ana tafawa. Annabi ya ce waɗannan ne kawai Allah baya yafewa. To an hana ka ka yi abu Allah rufa ma asiri, ka zo ka tona, ka zo ka tona, ka bayyana. Idan mace ta yawo he a ce mata kin ci amana mijin, je ki ga miki kin yi kaza jiya. Ba hurumin shi ba ne, ba hurumin shi ba ne. Shi in yayi yana zuwa ya gaya mata, ba hurumin su ba ne. Tunda Allah ya rufa a tuba kawai. Wa shurutut taubati annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Ka bari ka yi nadama, ka yi alƙawari ba za ka sake ba, ka gama. Ba wanda aka ce ka je ka yi exposing, ka bayyana ga irin sabon da na yi, gashi gashi gashi. Ba a haka. Wannan shi ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce almujahirun su ne wanda za su aikata ta'asa, su wayi gari ba Allah ya rufa musu asiri, ya lulluɓe su da rahamarsa, Su je su kwaye suna gaya ma mutane. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu shakka yakan Annabi sallallahu idan ka zo, sahabai suka zo gaban shi suna bayyana kansu cewa ya Rasulallahi, na aikata kaza, a tsarkake ni. Sahabai maza da mata an samu wanda suka zo wajen manzon Allah. Ba a taɓa kama mutum a zamanin manzon Allah yana zina ba, ba taɓa ba. Da shaidu hudun nan, har shaidu huɗu su zo su gani yana aikatawa physically gashi nan, har ya hango al'auransu, babu. Imaninsu ne ke kawo su gaban manzon Allah. Ko kuma in mace tana da abun da ke bayyana ta shine ciki. Amma an samu sahabai, wani sahabi ya zo ya ce ya Rasulallahi, na aikata zina, a tsarkake ni kawai, a tsaida mun hukuncin Allah kawai ya Rasulallah. Ya zo ya ga manzo Allah, manzo Allah ya kau da fuskansa. Ya dawo ta nan ya faɗa, manzo Allah ya kau da fuskansa. Ya ce a manzo Allah ce kai na sani da Allah, wataƙila ɗan tsumbata kai ko, don kaji an ce tsumbata zina ne. Ya ce a'a ya Rasulullah, a'a ina jin taɓawa kai ko da hannu, don an ce hannu na zina, zinan shi shine taɓawa. Ya ce a'a ya Rasulallah. Duk yanda manzon Allah zai ƙirƙiro wani abu don ya rufa ma kanshi asiri, tunda Allah bai fallasa aka kama, ya ce sam, yanda namiji ke yi da ya mace ya Rasulallah. Annabi ya ce aje a jefe shi. Wata mace ita ma ta zo da ciki, yana nan a Riyadu Salihin, ta ce ya Rasulallahi, haddin Allah ya hau kaina. Manzo Allah ya ce a'a, wataƙila fyaɗe dai aka miki, wataƙila dai kaza ne, wata yanda dai kawai za a karɓi wannan uzuri. Ta ce sam. Saboda ƙarfin imaninta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ya kula da ita, ɗan uwanta ya kula da ita har ta haifi cikin. Ta haifi cikin, ta ɗauko jaririn ta da ta ce ya Rasula, na haihu, a tsaida mun haddin Allah, kisa za a mata fa. Manzo Allah sassala ce a'a, ki je sai kin yaye yaron. Manzo Allah yana so daga nan ta tafi kawai, ta tuba kar ta dawo. Ta dawo kai don ta tabbatar wa Annabi ma ta yaye yaron zai iya rayuwa ba da ita ba, ta zo da gurasa a hannun yaron ta bashi, yaron yana ci, domin manzon Allah ya tabbatar yaron zai iya surviving in an kashe ta, zai iya rayuwa. Manzon Allah ce aje a jefe ta. Aka jefe ta. Kusan shekara 3 tana bin diddigi sai an tsaida mata haddi. Wani sahabi shi ma ana tsayar masa da haddi. Da wannan matan ta juya ta tafi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kun ga wannan matar, tuban da ta yi da za a rarraba shi wa musulmai 70 a Madina, da tuban zai iya kankare zunuban kowa a Madina. Wani na uku ana jifan shi, da ya ji zafin jifa da ake mai, ya samu ya kubuce, yana gudu yana gudu yana bi ana bin shi, sai da aka tadda shi aka faɗe shi aka yi ta jifan shi da duwa sai da ya mutu. Manzo Allah ce kash, me yasa da ya gudu ɗin nan da sun bar shi, ai da sun bar shi. To wannan duka rahama ce inda sahabai suka zo, manzo Allah ya ta nema musu uzuri. Wani in ya zo da manzo Allah sassale ce na yi kaza, manzo Allah ce da Allah ku je da wannan kuɗan shinshina bakin shi, ko ku ji akwai yar barasa barasa ta sa yake magana haka. Duka dai ba a samu. Ya ƴan uwana musulmi, don manzo Allah dai a rufe abun a wuce a haka. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka, saboda kare mutunci fa Allah ce mu nesanci zato wa ƴan uwa. Zato mummunan zunubi ne. Saboda kare mutuncin ƴan uwa, Allah ce mu daina laƙaba wa junanmu, mu daina ƙaƙabo sunaye marasa kyau. Wala talmizu bil alqab, riƙa samun mutum suna ba'dal iman, bayan ga sunan da aka bashi ranan suna, an yanka rago, an yi komai, an bashi suna, An yi salatin annabi, an yi kaza, kai ka zo ka ƙaba ba masa sunan da in ka kira shi da shi ya ji kamar wuƙa aka caka masa. Saboda kare mutunci, Allah ce kar namiji ya yi wa ɗan uwanshi namiji izgili, kar mace ta yi wa ‘yar uwanta mace izgili. Wanda bai tuba ba, fa ula'ika humul zalimun, sun zamanto azzalimai. Saboda kare mutunci, Allah Maɗaukakin sarki ce wala tajassasu, ka daina sa ido kana bin diddigin mutum ka ga me yake, ina yake zuwa don ka tona. Wala tahassasu, ka daina laɓewa in wani yana ganawa da wani ka ji me suke faɗa, ko wani yana waya ka laɓe ka ji me yake faɗa. In dai musulmi ne ka kyautata zato. Zo Allah sallallahu Allah Maɗaukakin sarki ya hana, ya ce kai wanda ya fi ku daraja a wajena in ji Allah shine wanda ya fi imani. Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, dalilin da ya sa na kawo waɗannan ayoyi masu albarka da hadisai masu albarka shine abubuwan da suke tasowa. An san daminar siyasa, daminar siyasa ta fara, hadirinta ya ɗauro, ya fara yayyafi. Yayyafin shine sakamakon yayyafin da ya fara kafin ruwan ma ya zo mai ƙarfin, ƙila wa ƙala na al'ummanmu da mutanenmu a kafafin yaɗa na zumunta, na sadarwa na zumunta. Aka ji yanda wannan zai ɗauko wannan shugaba ya mai tonon silili, ya ci zarafinsa, ya masa, ya faɗi abubuwa da wanda za a yanka shi a kawo shi gaban kotu ba zai iya kare kansa ba. Wannan ya ɗauko Atiku yau ya ce gashi gashi gashi, wannan ya ɗauko Tinubu ya ce gashi gashi gashi, ya nuna halittar wannan, ya nuna wannan, ana ta dariya, ana ta abun nan. Musulmai ne, ‘yan uwana musulmi. Na rantse da girman Allahn da ya ɗaukaki sammai da ƙasai, duk abin da wani mabiyin 'yan siyasa ko wani fati yake furtawa, ya aikata ya furta don ya faranta ma iyayen gidansa ko wani da yake ɗan makale a jikinsa kaman kaska wanda bai ma samun komai a jikinsa, wallahi tallahi ba zai amfane ka da komai baran da ka je kabari. Ba zai amfane ka da komai ba a duniyar ma, ba zai ma amfane ka ba, don ba abin da ma kake samu daga hannun shi, babu ma. Manzo Allah ya koya mana alfa'alu. Me alfa'alu? Mu riƙa koyon faɗan alheri, harcin mu ya riƙa koyon faɗan alheri idan abu ya taso. Idan abu ya taso, me yasa in abubuwa guda biyu suka taso maka, musulunci ce ka je ka yi istikhara, ka ba wa Allah zaɓi, ka yi alwala, ka kyautata alwala, ka yi raka'a biyu, ka ba wa Allah zaɓi? Domin cikin abubuwa guda biyun nan baka san ina alheri ke ba. Wallahu ya alamu wa antum la ta'lamun. Allah shine ya sani, ku ba ku sani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullun yu'jibuhu al-fa'al, furta kalma mai kyau ta alkhairi tana burge manzo Allah, kuma da ita yake umurtan mu. Annabi ya hana mu girbe-girbe da camface-camface. In wannan ya hau an samu matsala, an samu kaza. In mafi mutumin da muka fi kyautata masa zato da cewa in ya hau Allah zai ka abin nan, yau bayan da al'amura ba su kwaɓe ba, babu. Kullum a ɗamfara wani ne zai gyara, wani ne zai kawo mafita. Wannan kuskure ne. A roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Wa qulu nasi husnan, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wallahi in mutane ba su yi hattara ba, matasa wajen zagin shugabanni, zagin na gaba, malami bai tsira ba, shugaba bai tsira ba, basarake bai tsira ba, mai hali bai tsira ba, babba bai tsira ba, dattijo bai tsira ba, ba wanda ya tsira. Kuma wannan irin mummunan ɗabi'a da tarbiyya a nan kawai kake ganin ta cikin al'ummanmu.
Duk sauran ƙabilu da al'umma na kudu baba wanda za ka ga ya sa basarake ko malaminsu ko wani a gabansu yana ci masa mutunci. Duk yanda yake, sai a nan a tsakaninmu. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ba abin da ke kifar da mutum cikin wutan jahannama irin girbe-girben harci. Salloli da kake fa wani fa za a ba maladan su fa, wahalan iska kake ba fa in baka yi hattara ba. Azumin nafilan da kake yi wani ne zai kwashi ladan fa. Karatuttuka da kake yi da ayyukan alkhairi da kake a ta dalilin bakinka da hannunka fa wani kake tara wa ladan fa. Wanda ba ka so ɗin ka wuni zagi shi zai je ya kwashe kana kallo a gobe kiyama. A yi hattara fa da wannan. Domin ana ce demokradiyya ne, ‘yancin magana ce. Yaushe kake da ‘yancin magana ka faɗi abin da kake so, alhalin aya tana ce ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Babu kalman da za ta fito daga bakin ka face sai mala'ika ya rubuta ta. Ina kake da wani ‘yancin magana da na demokradiyya, alhalin Allah yana cewa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Akwai mala'iku masu rubuta dukkan abin da kuke yi. Ina kake da ‘yancin demokradiyya ka faɗi abin da ka ga dama, alhali ana cewa qulu nasi husnan wa aqimu salata wa atu zakata. Ina kake da wani ‘yancin magana ta demokradiyya ka faɗi abin da ka ga dama, alhali manzo Allah ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ka faɗi alheri ko kai shiru. Za a yi mamaki fa gobe kiyaman nan. Wallahi azim la ilaha ghairuhu. An zalunci kyanwa fa, wallahi wuta ta kai wanda ya mata haka. Wuta ne ƙarshen wanda ya mata haka fa. Wani ya kyautata makare fa, shine dalilin tubansa da yafiyarsa da Allah ya karɓe shi ya sa shi aljanna. Dabba fa kenan fa, ballantana musulmi. Wai ni ba abin da zai taso mana mu dukufa mu yi ta addu'a mu yi ta sadaka, Allah ya zaɓa mana cikin su wane ne fi alheri. To su ɗin ne, duk inda ka ruwai ga irin su ɗin ne. Duk wani ɗan siyasa ka ɗauko shi a yau a kowane fati, za ka ga ajiya da shekaran jiya su ne wancan fatin, a jiya su ne wannan ɗin, a yau su ne wannan, a shekaran jiya su ne masu zagin wancan, a yau su ne masu yaba ma wannan. Ka ɗauko su ɗaya bayan ɗaya. Wanne ne bai yi wancan shekaran jiya ba, ya dawo wancan jiya, yau kuma yana wannan, an jima kuma zai koma wancan. Wane ne? Canji ne kawai. Na koma nan, na koma nan, na koma nan, kai da nan, kai da nan, kai da nan, kai da nan kawai. Wane ne? To in ka ce za ka aibanta su suka yi kaza, wane ne ba za ka aibanta ba? Allah ya jarabe mu su ne. Me yasa ba za mu roƙi Allah alheri abinda ake tsoron Allah ya kawar da shi ba? Me yasa muke istikhara mu ba wa Allah ya zaɓa mana mafi alheri? Me yasa? Abun ma ya na salon na bana ma ƙarara ne kawai, wanda ya fi kuɗi ya fi zuba kuɗi shine ko kaƙi ko kaso. Shi ya sayi kayan shi, sai ya yayi. Baka isa in ya ga dama ka hau ka mai magana ba, zuba kuɗin shi yayi biliyoyi, sai ya yayi. To ba wani abin nan bane ya kawo shi. To ciniki ne kawai. Nan gaba wanda ya fi zubawa shine kawai, babu wani wai duba abin nan kawai. Kai kana nan kana wane ya ci, wane ya ci, wane ya saya dai. Ciniki ne kawai da makamantansu. Kuma shi ya san abu, su suka san abin da suka yi ciniki a kai. Hakan abun ya zo mana. Da tun ana mubaya'a a naɗa ba mu sani ba, a ce in na mutu ga magajina, har aka dawo a'a zaɓe za a bi a bi layi kaza kaza, ana yin shi tsaftatacce, har an zo yau kuɗi ne kawai gashi nan an saya kawai. A haka Allah ya jarrabe mu da shi ɗin, kuma dole su ɗin ne kawai.
Me za mu yi? Mu dukufa mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki sassauci kawai. Kawai abin da za a roƙa kenan. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa mu koma duniya lahiran nan ba mu da haƙƙin mutuncin wani. Wallahi mutum zai mamaki abin da za a ɗauka daga ladanka a biya wani, sai kaga ya tafiyar da duk wani ɗan abubuwa da kake kana ganin sun ishe ka gobe kiyama. Wallahi sai ka ga gaba ɗaya wajen mutum ɗaya suka tafi ma ga saura ma. Mutum bai da sana'a, bai da aiki matasa. Wani idan ka duba maganganu, wani idan ka ɗan duba abin na profile ɗin shi, he ka samu mawai graduate ne, yana da masters, yana ma aiki a wani gu. He ka ga magana irin na 'yan tasha, amma wai graduate ne. Wani ɗan tasha ba zai yi shi ba. Cin zarafi, zagin wannan, zagin wancan, malami mai daraja, mutum mai mutunci, mutum mai kima. Wallahi a yi hattara, a yi hattara. Demokuraɗiyyar nan fa in ba mu yi hattara da ita ba ma, dama ba tsarin musulunci ba ne. Za ka tashi a tutan babu saboda yawan zunubai da haƙoƙin mutane. Duk wanda ɗan abun da ɗan siyasa yake don ya burge kai wanda yake sama da shi ne. To Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare mana. Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi. Allah kare harasanmu, Allah kare da take damunmu. Allah Ubangiji ya mana kyakkyawan zaɓi. Muna tawassuli da ayyukanmu, mu da dabara, ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ba mu san gobe ba, mu san anjima ba, ba mu san gaibi ba. Allah mun bar maka sani, kai ne mai iko, ba mu da iko, kai ne masani, ba mu da sani. Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi a gare mu. Ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Ibadallahi, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.